Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa dokar takaita cire kuɗi ta CBN ta fara aiki a Najeriya. A gefe guda kuwa an kashe mutum guda tare da harbe 'yan sanda biyu a zanga-zangar masu kishin Yarbawa. Har ila yau za ku cewa hukumar INEC ta ce rashin tsaro ka iya haifar da soke zaɓe. Idan muka je ƙetare kuwa, ƙasar Saudiya ta cire matakan corona a aikin hajin bana. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda Ronaldo zai buga wa Al Nassr wasan farko a ranar 22 ga watan Janairu. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Litinin 9 ga watan Janairun shekarar 2023 dokar takaita cire kuɗi ta ATM da babban bankin ƙasa wato CBN ya fitar ta soma aiki a faɗin Najeriya. CBN ya ce a yanzu ɗaiɗaikun mutane za su iya cire kuɗi naira 500,000, yayin da kamfanoni kuma za su iya cire naira miliyan 5 duk mako. Idan mutum na son cire kuɗin da ya fi wannan adadi yawa, to sai an caje shi kashi 5 cikin 100 ga mutum guda. Kuma banki kamfani kuma za a caje su wato kashi 10 cikin adadin da za su cira. Sannan bankin ya umarci bankuna su daina ba da tsofaffin takardun kuɗi ta ATM, su dawo da ba da sababbin kuɗaɗen. To a ranar Litinin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar Yobe domin ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar. Rahotanni sun ce shugaban ya isa jihar ne bayan ya halarci taron ƙaddamar da 'yan takarar jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Shugaba Buhari ya samu rakiyar manyan hafsoshin tsaron ƙasa da babban sifeta janar na 'yan sandan jihar da kuma shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan. A jerin wasu saƙonni da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan kafafen sada zumunta na zamani Bashir Ahmad ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce shugaban ƙasan ya ƙaddamar da asibitin 'yan sanda da kasuwar zamani da kuma sabon asibitin koyarwa a Damaturu, babban birnin jihar Yobe. A ranar Talata ne da shugaba Buhari ya halarci taron yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a filin wasa na garin Damaturu. To zanga-zangar masu kishin Yarbawa a yankin Ojota na jihar Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya ta yi sanadin kashe mutum guda tare da harbe jami'an 'yan sanda biyu. A wata sanarwa da mai magana da yahun rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya fitar, ya ce an garzaya da jami'an 'yan sanda biyu da aka harba asibiti domin yi musu magani. Sanarwar ta ce tuni rundunar 'yan sandan jihar ta aike da tawagar jami'anta domin tarwatsa masu zanga-zangar. Masu zanga-zangar dai sun farwa jami'an 'yan sandan tare da ƙona motoci biyu a lokacin zanga-zangar. Jami'an 'yan sandan sun tabbatar da kama mutum huɗu da ake zargi da hannu a ciki. Sanarwar ta ce an maido da doka da oda a yankin, inda jami'an 'yan sandan suka yi kira ga mutane da su koma harkokinsu na yau da kullum, a yayin da rundunar ta ce tana kan ƙaddamar da matakai domin hana ƙara faruwar makamancin wannan rikici. Har wa yau a ɓangaren tsaron, hukumomin jihar Edo da ke kudancin Najeriya sun ce jami'an tsaro sun kuɓutar da mutum shida, ciki har da ƙananan yara, waɗanda 'yan bindiga suka sace a tashar jirgin ƙasa ta Ugeben a jihar. A ranar Asabar ne da aka kai hari tashar tare da kama fasinjoji a daidai lokacin da suka shiga jirgi domin zuwa garin Warri na jihar Delta. Fiye da mutum 20 ne ba a gani ba kawo yanzu, a yayin da hukumomi suke rufe zirga-zirgar jiragen ƙasa a yankin. Tun da gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da harin, tana mai bayyana cewa hari ne na jahilci. A cikin watan Maris ɗin da shekarar da ta gabata ne ma wasu mahara suka kai hari kan jirgin ƙasa Abuja zuwa Kaduna tare da kama fasinjoji masu yawa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta yi gargaɗin cewa babban zaɓe da ke tafe ka iya samun wato ka iya gamuwa da babban ƙalubalen sokewa a wasu mazaɓu idan matsalar tsaro ta ci gaba da addabar wasu sassan ƙasar nan. Shugaban cibiyar bayar da horo ta hukumar zaɓe, Farfesa Abdullahi Abduzuru, ne ya yi wannan gargaɗi a ranar Litinin a lokacin da yake duba kayan aikin horaswa na hukumar a birnin Abuja. Ya ce duka mun sani cewa tsaro a lokacin zaɓe abu ne mai muhimmanci ga dimokuraɗiyya domin tabbatar da samun sahihi kuma ingantaccen zaɓe a ƙasa. Don haka, a cewar shi, cikin shirye-shirye da hukumar ke yi game da zaɓen shekarar 2023, dole a yi iya bakin ƙoƙari domin tabbatar da cikakken tsaro ga ma'aikatansu da kayan aikin zaɓe da kuma hanyoyin da za su bi wajen ganin komai ya tafi kamar yadda aka saba. Farfesa Zuru ya ce amma idan ba a magance matsalar tsaro da ƙasar nan ke fuskanta ba, hakan zai haifar da soke zaɓe ko kuma ɗage shi a mazaɓu da dama, lamarin da kuma zai shafi bayanan cikakken sakamakon zaɓe, abin da kuma ka iya haifar da wasu matsaloli da suka shafi kundin tsarin mulkin. Hukumar zaɓe INEC dai ta saka ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekara a matsayin ranar da za ta fara gudanar da wato ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a faɗin Najeriya. To a labaran ƙetare kuma, hukumomin Saudiya sun ce za su cire duka matakan da suka saka kan corona a yayin aikin hajjin bana wanda ake sa ran za a gudanar a cikin watan Yunin shekarar nan. Wannan ne karo na farko da Saudiya za ta ɗauki irin wannan mataki tun bayan ɓullar annobar ta corona. Cikin matakan da aka sanya a baya har da ƙayyade shekarun mahajjata. A bara an ƙayyade cewa sai wanda yake ƙasa da shekaru 65 ne kaɗai zai yi aikin hajjin, tare da tabbatar da cewa an yi wa wato mahajjatan rigakafi. Kusan mutum miliyan 2.5 ne suka yi aikin hajjin shekarar 2019 kafin a rage adadin a shekarar 2020 saboda annobar ta corona. To a labarin wasanni kuwa, Cristiano Ronaldo zai buga wa ƙungiyar Al Nassr wasan farko a gasar ƙwallon Saudiya a ranar 22 ga watan Janairu wanda da za su fafata da Ettifaq, in ji kocin club ɗin wato Rudi Garcia. A makon da ya wuce ne aka ƙaddamar da ɗan wasan a gaban 'yan kallo a Saudiya. Sai dai a halin yanzu an dakatar da Ronaldo wasa biyu tun yana taka leda a Manchester United bayan ya fasa wayar wani ɗan kallo. Dan wasan mai shekaru 37 ba zai buga wa Al Nassr ba har sai an wato aiwatar da hukuncin dakatarwar wasanni biyu da aka yi masa. Amma watakila shi na Ronaldo ɗin zai buga wasan sada zumunta da Paris Saint-Germain. Tawagar su Lionel Messi za ta haɗu ne da wasu 'yan ƙwallo da ke murza leda Al Nassr da Al Hilal a Riyadh a ranar 19 ga watan Janairu. Kuma Garcia ya shaidawa wato jaridar L'Equipe cewa da alamu Ronaldo zai buga mata wasan. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mi sallama da kuka da kuma da za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto da ke fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.